A yau za ku sha mamaki. Sunan wannan lakcar sunanta Gafara Inyas. Muna gaya wa duniya, muna gaya wa waɗanda ba su san da'awa ta tauhidi ba, yau ƙaryar ɗariƙa ta ƙare a garin nan, yau ƙaryar faida ta ƙare a garin nan. Kuma yau za mu tabbatar muku da gaskiya. Da muna yin kara, wallahi tallahi mun daina yi. Duk wanda ya barna sai mun fito mun yi wa mutane bayani, kuma duk kaulasan ɗan da ya zo sai mun dambara ta akan mutum, ba za mu ɗaga. Sai ga su yau mun same su arna, zindiƙai, 'yan wuta, masu zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala ko ka fara karkai, wallahi tallahi kai rantsuwa iya ƙarfinka, duk mutumin da ya taɓa mutuncin manzon Allah, wala ko gashin annabi mutum ya taɓa, wallahi ya ridda. Wani kaya ne kuma Inyas, alhali ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gafara Inyas. Ya ku yan dariƙa, ya ku yan faida, ya ku yan haƙiƙa, kun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Kano, kun ci mutuncinsa. Mu kuma za mu ba wa manzon Allah kariya da iya digon jininmu na ƙarshe a rayuwarmu. Tunda abin an wayi gari yanzu abin ya zama renin hankali da rashin kirki da rashin sani ya kamata da cin mutuncin addini. Kuma irin wannan abu idan ana barin sa yana faruwa, ina tabbatar muku wallahi tallahi babu mu babu samun zaman lafiya, kuma babu mu babu samun albarka a cikin dukiyarmu, babu mu babu samun kwanciyar hankali a cikin dukiyarmu. Mutum musulmi yana da'awar musulunci ya buɗe baki ya zagi manzon Allah da sunan wani abu wai ɗariƙa. Me ɗariƙa? Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah.
Domin samun naka ko ki samu naki, shiga wannan website ɗin don ci gaban rayuwarki da taka.